Wallahi sai na ci shi. Ba ka yi 30.
Rafa bai juyo ba. Kuma ƙara masa shi daidai ne. Ok. Na ba kunna matan ba Musa ma wani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin darasi na 19 bayan yini na 19 na kwanakin watan Ramadan a wannan shekara ta 1447 a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa. Allah ya ji ƙarin Abubakar Tafawa Balewa. A nan birnin Bauchi, inda muke karatun Alƙur'ani mai girma tare da tafsirinsa daga cikin Suratul Isra. Mun yi karatu zuwa aya ta 79. Yau kuma da yardar Allah za mu yi karatu daga aya ta 80. Amma kafin mu fara, muna amfani da wannan dama wajen yin lale da marhabin wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda dama ba baƙi ba ne a wannan majalisar. Akwai malaminmu kuma ɗaya daga cikin jagorori na addini da kuma siyasa a jihar Bauchi, Sheikh Barista Al-Mustapha Suleiman Hassan, shugabanmu a majalisin masallacin Anas bin Malik, inda muka daɗe da kasancewa ita ce cibiyarmu ta karatuttuka a nan garin Bauchi. Ba ka ta malam, muna maka lale da marhaban da zuwa. Allah ya yi sakayya da alkhairi. Kamar yadda kuma muke marabtar ɗaya daga cikin abokanmu, Malam Mujahid, da ya zo daga birnin Kebbi. Shi ma ba bako ba ne, sai dai bako ne a wannan majalisin na cikin azumi. Malam Mujahid, Allah ya saka maka da alkhairi. Da kuma waɗansu baƙin da mai yiwuwa ba sai na ambata ɗaya bayan ɗaya ba a yanzu. Ba mamaki gobe idan na zo yi muku surprise na gabatar da wasu baƙi. Alaramma, wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق، وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ya albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Ubangiji mu mai girma da ɗaukaka ya ce wa qul rabbi, ka yi addu'a kana mai cewa, ya Ubangiji na, adkhilni mudkhala sidq, ka shigar da ni shiga ta gaskiya, wa akhrijni mukhraja sidq, kuma ka fitar da ni fita ta gaskiya, waj'alni min ladunka sultanan nasira, kuma ka sanya mun wata hujja ko wani ƙarfi mai taimako daga gare ka. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Allah ya ce kuma ka ce gaskiya ta zo, ɓata kuma ta lalace. Innal batila kana zahuqa. Haƙiƙa ɓata da ɓarna a bar lalacewa ce. Wa nunazzilu min al-Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ce kuma muna saukar da Alƙur'ani ayoyin da za su zama waraka ce kuma rahama ga mu'minai. Wala yazidu zalimina illa khasara. Sai dai babu abin da zai ƙara wa azzalumai sai dai asara. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin waɗannan ayoyi, yana ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan abin da ya shuɗe, idan ba ku manta ba, na ayoyi da suka yi magana akan umarni da hannu. Ya yi umarni da tauhidi, ya kuma yi magana akan ranar tashin kiyama da sakamako da yadda mutane za su kasance. Sannan sai ya yi umarni akan ayi sallah, ya yi umarni akan sallar farilla da lokutanta, ya yi umarni akan sallar nafila da tsarinta. To a nan kuma sai Allah ya ce to fa sai an ƙara da addu'a. Wannan don ya nuna maka galibin inda Allah ya yi umarni akan wasu ayyuka na alheri, to sai Allah ya biyar da hakan da cewa sai ba a riƙa haɗawa da addu'a, domin addu'a ce take sa a samu dacewar abin da aka sa ka ka yi, abin da aka hana ka ka bari. Sannan wannan rayuwa ba ta taɓa daidaituwa ga wani in ba da taimakon Allah ba. Don haka sai mutum ya rinka neman taimakon Allah ta hanyar yin addu'a. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. An yi sallah, sai ce walladhina yaquluna rabbana. In ba an yi sallah, to sai an hada da addu'a. Shi yasa can ma da ya ce aqimus salata, a tsaye da sallah, liduluki shamsi, sallolin rana da na dare, wa min al-layli fatahajjad, kai tahajjud din cikin dare. Sai ce wa qul rabbi, ka riƙa hadawa kuma da yawan addu'a. Kamar yadda muka sha faɗa, kusan ko ina a cikin Alƙur'ani addu'a ne, saboda addu'ar ma ita ce ibada. Inda ba don addu'a ba ma, da Ba ruwan Allah da mu. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Kuma ko ita sallah da ake yin ta, ana yin ta ne ai don addu'a. Asalin ma ma'anar sallah shine addu'a. Shi yasa daga ka fara ta da addu'a za ka fara. In ka fara ta, ka nemi addu'a akan Allah ya tsare ka daga shaitan. Ka yi du'a ku istiftah, ka nemi Allah ya tsare ka daga shaitan. Ka karanta Fatiha, ita ma ƙarshen ta addu'a ce. Ihdina siratal mustaqim zuwa ƙarshe addu'a ce. Ka karanta wata sura, duk surar da ka karanta tun daga ƙasa ka ta yin sama, qul a'udhu bi rabbin nas addu'a ce, qul a'udhu bi rabbil falaq addu'a ce. Duk inda ka je a cikin Alqur'ani addu'a. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ka riƙa haɗawa da yawan addu'a. Rabbi adkhilni mudkhala sidq. Al-mudkhal masdar ne na wato adkhala yudkhilu mudkhala. An gane ko? Ko kuma idkhala. Don haka adkhilni idkhala sidq shine mudkhala sidq. Allah ka shigar da ni shiga ta gaskiya, ka fitar da ni fita ta gaskiya. Wannan tana ɗaya daga cikin addu'o'i jami'a wanda mutane da yawa ba su faɗaka ba a kanta. Duk harkar da kake a duniyar nan, ko dai ka shiga ne ko ka fita. Duk harkar da ka gani a wannan duniyar, to ko ka shiga ko kana nema ka shiga, ko ka fita ko kana nema ka fita. Ina so ku tuna mun wani abu a duniyar nan da ba shiga ne ko fita ba, babu shi. Idan kana neman wani al'amari na rayuwa, kana so ka shiga ne, kana so ka shiga makaranta, shiga ne. Kana so ka shiga wata sana'a, shiga ne. Kana so ka samu jari ka shiga harkar kasuwa, shiga ne. Kana so ka yi tafiya zuwa wani gari, shiga ne. Kana so ka yi aure, shiga ne. Allah shiga da ka. Duk abin da ka gani a rayuwar nan shiga ne. Sannan bayan ka shiga kuma kana so ka fita lafiya idan mai kyau ka shiga. Duk abin da ka gan shi a duniyar nan, in ka shiga kana so ka fito lafiya. Ko gidanka ka shiga kana so ka fito lafiya. Ko masallaci ka fita kana so ka shiga kana so ka fito lafiya. Ko garin ku ka shiga kana so ka fito lafiya, ballantana ka shiga garin wasu. Ko wuri mai aminci ka shiga kana so ka fito lafiya, ballantana ka shiga inda ba aminci. Duk sana'ar da ka shiga kana so ka kare ka fito lafiya. Duk matsayin da ka hau kana so a ce ka gama ka fito lafiya. Duk wata harkar rayuwar nan da ka ganta, ko ta addini shiga ne, ko ta rayuwa shiga ne, ko kuma fita. To wannan addu'a ce da ta game duka. Ya Allah, duk abin da zan shiga ka sa in yi shigan gaskiya. Ya Allah, duk abin da zan fita ka sa in yi fitar gaskiya. Menene ma'anar shigar gaskiya? Wato shigar da Allah maɗaukakin sarki zai sa rabon alheri a cikinta shi ne shigar gaskiya. Wanda ya shiga da gaskiya, wanda ya shiga da sa hannun Allah ne. Saboda al'amarin ya zama irin wanda Allah zai yarda da shi ne. Allah baya shiga cikin harka sai ta gaskiya. Idan ka shiga kana so ka iya fitowa, ba wanda yake iya fita cikin nasara sai mai gaskiya. To Allah ka sa in shiga da gaskiya kuma in fito da gaskiya. Duk abin da Allah ya sa hannu a ciki to abin gaskiya ne. Allah baya shiga cikin harkar barna. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. Sannan Allah ya ce a kome za ka yi ka zama cikin masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku zama cikin masu gaskiya. Don haka duk inda za ku shiga, ku shiga da gaskiya. Duk inda za ku fita, ku fita da gaskiya. Sannan shiga da gaskiya ita take sa in ka shiga ka yi abin da ya kai ka. Wanda bai shiga da gaskiya ba, sai ya shiri ta ya fito bai yi abin da ya kai shi. To duk irin wannan ba a samun nasara ba sai a hannun Allah. Allah ne yake riƙe da biyadihi malakutu kulli shay.
Makullan komai a hannun Allah suke. Shi ne yake sa maka abu ya zo maka daidai, shi ne ya ga dama sai wanda za abu sai zo ba zai zo maka daidai ba. In Allah ya ga dama ka shiga da gaskiya, sai ba ka fito da gaskiya ba. In Allah ya ga dama ka shiga ba gaskiya, sai Allah ya sa ka fito da gaskiya. In Allah ya ga dama sai ka shiga da gaskiya, ka fito da gaskiya. Gaskiyar ita ce abin da zai sa ka yi nasarar duniya, ka yi nasarar lahira. Ko da za ka yi nasarar duniya, idan za ka jawo maka asarar lahira, to ba gaskiya ba ce. To Allah Maɗaukakin sarki shi ne yake da hannun da zai ɗora ka akan daidai. Wannan shi ne gaskiya. Shi ne ma'anar wannan addu'ar: ya Allah, ka sa in yi shigar gaskiya a cikin dukkan al'amura na addini da na rayuwata. Ya Allah, idan na zo fita, Allah ka sa in yi fitar gaskiya a cikin dukkan al'amura na addini da na rayuwa. Addu'a ta yi ko ba ta yi ba? Kuna yin ta? Ba kwa yi. Yana ɗaya daga cikin abin da addu'a ce ta cikin Ƙur'ani, lakani ne daga Allah da kansa, kuma ba ku ya ba wa kaɗai ba, sai da ya fara gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka riƙa wannan addu'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe ta. Suka ce ɗaya daga cikin sirrin da Allah ya bashi kenan na nasarar shiga Madina. Tun kafin ya hijira, sai Allah ya saukar masa da wannan ya ce kai ta yi, ka san akwai aiki a gaban ka, za ka bar garin da shi ka sani, baka da exposure na rayuwar wani gari, kuma za ka je garin da in ka je za ka yi ta zama a can har ƙarshen rayuwarka. Za ka je garin da zai sa ma za ka canza citizenship. Za ka je garin da za ka samu mutane da ba da su ka saba rayuwa ba. Za ka je garin da za ka haɗu da mutane irin waɗanda baka saba gani ba. Baka san munafukai ba sai ka je can. Baka san Yahudu ba sai ka je can. Baka san Nasara ba sai ka je can. Baka san bambancin almuhajiruna da al'ansar ba sai ka je can. Don haka lallai ka nemi cewa, kuma baka san yadda ake yaƙi ba sai ka je can. Kuma nan bi kake, baka zama shugaba mai cikakken iko ba. Can za ka je, Allah zai baka ragamar harkokin addini da na rayuwa. A nan iya ka ja mutane sallah, amma ba kai ne mai faɗa a ci ba. Can kuma za ka je ka zama commander in chief. Don haka ka ce Allah ka shigar da ni shigar gaskiya, sannan Allah ka sa in gama lafiya in yi fitar gaskiya. Wannan shine ma'anar wannan addu'a. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Ko amsa mana: Rabbi adkhilni mudkhala sidq.
رب أدخلني مدخل صدق.
Wa akhrijni mukhraja sidq.
وأخرجني مخرج صدق.
Waj'al li min ladunka
واجعل لي من لدنك
sultanan nasira.
سلطانا نصيرا.
Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuran ka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauƙi da kuma albarka a ciki.
الله أكبر.
Duk abin da ka sa a gaba, kawai kai ta karanta wannan addu'a.
الله أكبر.
Za ku ya ba da wata addu'a, gobe ya ba da wata. Ai duk Qur'ani addu'o'i ne ga sunan da yawa.
نعم، الله أكبر.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce wannan ita ce sirrin da ya riƙe, sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake har ya kwanta dama, alaihi afdalus salati wassalam.
الله أكبر.
Kuma duk mutumin da da ya masa ba daidai ba, sai da manzon Allah ya samu ɗaukaka a kansa, ya samu damar ya rama, sai dai shi ya yafe.
الله أكبر.
Kuma tun da ya shiga Madina da kafar dama, sai zaman ya yi daɗin da bai sake fita ba har sai da Allah ya sa ya kwanta a garin.
الله أكبر.
Sai zama tun da ya fita daga Makka kuma, ko ya sake zuwa Makka sai dai ya ƙasar, ya bar garin kenan.
الله أكبر.
Ya koma ɗan Madina, in ya zo Makka yana matsayin bako ne, saboda Allah ya sa ya yi shigar gaskiya wa Madina. Kuma daga fitarsa a Madina bai bar garin ba, sai dai ya fita koma ga ubangijinsa. In zai tashi a ranar kiyama ma, sai dai ya taso daga ardul Madina, saboda ya shiga mai kyau. Duk wanda ya sa wani abu a gaba, kana neman admission, to ka riƙa karanta wannan aya. Kana neman aure, ka riƙa karanta wannan aya. Kana neman jari, ka riƙa karanta wannan aya. Kana neman sana'a, ka riƙa karanta wannan aya daidai lokacin da kake ƙoƙarin fafutukan nema, saboda baka san wanne ne Allah zai dora hannunka a kai na shine mudkhala sidiq ba.
نعم.
To sai Allah ya karkata hannunka daga inda yake ba mudkhala sidq ba, sai Allah ya dora hannunka akan mudkhala sidq.
Na'am.
Sannan in ka shiga kana yi kuma, menene zai dawwamar da kai akan alheri ta yadda ba daidai ba ne a fitar da kai? Shine wa akhrijni mukhraja sidq.
Na'am.
Allah ka sa in fita fita ta gaskiya. Waj'al li min ladunka sultanan nasira. Kuma Allah ka bani ƙarfi mai taimako a ciki, ta yadda ni ƙarfi na ba zan iya ba, kai ka bani ƙarfi daga gare ka, ƙarfin da shi ne zai supporting ina in iya delivering abin da ake nema a cikin aiki.
Na'am.
Duk wanda kaga ya ci nasara, daga Allah ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko saukin fuskar sa da yake yin nan ba, Allah ya ce Allah ne fa bima rahmatin min Allah linta lahu.
Allahu akbar.
Allah ne ya sa ka zama kana da saukin nan, inda ba don Allah ba ba za ka iya wannan saukin ba.
Allahu akbar.
Waye za a kashe masa, a kora masa, a raba shi da dukkan arzikinsa, a raba shi da garinsu, kuma ya zai samu dama gaba ɗaya zai ce wa mutane ya yafe musu? Saboda duk daga taimako daga Allah ne.
Gaskiya.
Wane ne za a masa mummuna shi kuma ya saka da kyakkyawa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me yasa? Saboda Allah ba shi sultanun nasir.
Allahu akbar.
Allah ka ba mu hujjatun bayyinatun wadihatun wa sultatun qawiyya baligha. Allah ka bani hujja akan duk abin da na sa a gaba, ya zama ina da abin da zan iya riƙe kaina kuma in ba da hujja ta gaskiya. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki, ka bani ƙarfi na iko ta yadda duk abin da na sa zai zauna.
Na'am.
Ka san Allah bai baka muwafaka ba, sai ka shiga wani abu, sai ka zama shugaba a ciki, sai ka yi ta inda inda, sai ka kasa cin nasara, sai ka kasa delivery. Amma in ka nemi Allah ya baka ƙarfi daga gare shi, to sai zama wa ayyadakum bi ruhin minhu. Sai zama Allah ya baku ruhi daga gare shi, shine zai karfafe ka. Duk wanda Allah ya karfafe shi, ba wanda ya isa ya iya raunana shi. Duk wanda kuma Allah ya raunana shi, ba wanda ya isa ya ɗaukaka shi. Wa man yuhini Allahu fama lahu min mukrim. To wannan shine waj'al li min ladunka sultana. Allah ka bani iko na ƙarfin hujjar faɗa a cikin na faɗa ya zauna, sannan kuma ka bani ƙarfin iko na yadda duk abin da ne zai tabbata.
Na'am.
Amma ka sa abin ya rinka nasiran wanda zai rinka taimako na, ba ina da ƙarfi kuma yana taimakon wani, ni kuma yana cinya ba. Don akwai ƙarfin da wani yana da shi, amma wasu ne suke cin moriyar bawa. Waj'alni min ladunka sultanan nasiran yansuruni, ya taimake ni, ni kuma in taimaki wasu, ba ya taimaki wasu su kuma su cuce ni ba. Akwai wanda Allah zai bashi matsayi ko kuɗi ko mulki ko ilimi, amma waɗansu kaɗai suke amfana da shi, shi baya amfana da shi.
Na'am.
To Allah ka ban abin da ni zai mun amfani da kaina, ni kuma in amfanar da waɗansu. Har wannan addu'a ta haɗa duk abin da kake nema. To yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce bayan ka riƙe tauhidi, ka riƙe sallah, to ka riƙe yawan addu'a. Kuma tun da Allah bai faɗi sau nawa za a yi ba, kai ma ka riƙe ta kawai, kai ta yi.
Na'am.
Ba sai ka faɗi adadi ba, kawai rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira.
Na'am.
Kuma duk lokacin da ka ji wani abu yana ɗan damunka akan al'amarinka, to bayan ka yi istikhara da kuma kafin ka yi istikhara, sai ka rinka yawan karanta wannan. Da kuma bayan ka samu abun ka shiga ka dogara ga Allah, to sai ka rinka karanta wannan, sai Allah ya iya maka. Jama'a ana fahimta? To sai Allah madaukakin sarki ya ce wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Ka ce gaskiya ta zo, barna kuma ta lalace, barna ta tarwatse, barna ta wargaje. Innal batila kana zahuqa, haqiqa barna dama wargajewa za ta yi.
Na'am.
Saboda alhaqqu idan ya zo, to albatilu dole ya tafi.
Na'am.
Ba yadda za a yi a ce ga alhaqqu ya zo kuma albatilu suna nan su zauna wuri guda, da gaskiya da barna wuri ɗaya za su zauna? Ba za su zauna tare ba. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq.
In dai gaskiya ta zo, to dole za ta kori barna, ba za su zauna tare a wuri ɗaya ba.
Na'am.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. In dai الحق ya zo, to الباطل zai tafi.
Na'am.
كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. Don haka ka nemi Allah maɗaukakin sarki ya baka gaskiyar da za ta kora maka barna. In Allah bai baka wannan ba, sai biyu suka zauna, to za ka rinka fahim fi raibihim yataraddadu, sai dai ka ta yin taraddudi, ka kasa wanda za ka ɗauka. Wata rana kana barna, wata rana kana gaskiya. To in ku suka haɗu, dole ɗaya zai tura ɗaya. In dai gaskiya ba ta kori barna ba, to barna za ta kora maka gaskiya. Malamai suka ce wannan da Allah ya kawo wanda ya ce ka ce ja alhaq wa zahaqa al-batil, to kamar ka ce ne addu'ar da na yi rabbi adkhilni har Allah ya karɓa ke. Na fata an fahimta. Rabbi adkhilni mudkhala sidq, Allah ka bani shiga ta gaskiya, wa akhrijni mukhraja sidq, ka fitar da ni fita ta gaskiya, kuma ka bani ƙarfi mai taimako. Sai Allah ce wa qul ja'a al-haqq, ka ce kawai gaskiyar ta zo har an amsa an yi maka.
Allahu akbar.
Wa zahaqa al-batil, barna ta tafi. Don haka za ka shiga da gaskiya kuma za ka fita da gaskiya.
Allahu akbar.
Shine ma'anar ja al-haqq wa zahaqa al-batil. Ita ba addu'a ba ce, kamar tabbatar da addu'a ne.
Na'am.
Na fata an fahimta. Ba ka ita ba wai addu'a ne za ka yi ta ka ce ja al-haqq wa zahaqa al-batil, a'a, ka karanta wancan sai ka ji a ranka cewa lallai gaskiya ta tabbata kuma Allah ya karɓa. Shine ma'anar ja al-haqq wa zahaqa al-batil. Saboda al-haqq ai wani ɓangare ne na as-sidqu wanda ka nemi rabbi adkhilni mudkhala sidqin. To al-haqq in ya zo shine wakilin wancan as-sidqu.
Na'am.
To in ko ya zo zai kore maka barna. Barna kuma daga shaitan take.
Na'am.
Barna ne zai hana ka shiga wurin alheri, barna ne zai hana ka fitowa daga wurin sharri. To idan kai wancan addu'ar, sai Allah ya kori shaitan din, sai ya hana ka, sai ya hana shaitan hana ka shiga wurin alheri, sai ya hana shaitan hana ka fita daga wurin sharri.
Na'am.
Saboda alhaqqu ya zo wa zahaqa al-batil, barna ta tafi. Don haka sai ka samu damar da zaka yaƙi shaitan, ka shiga wurin alheri kuma ka fito daga wurin sharri.
Na'am.
Shi ne ma'anar ja alhaqqu wa zahaqa al-batil. Shi yasa da Allah ya tashi fassara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan addu'ar tasa cewa ta tabbata. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, ya samu dama ya karantar da mutane cikin nutsuwa, yanzu ya samu ɗaukaka da izza, yanzu ba wanda ya isa ya hana shi yin addininsa. Yana cikin haka sai wata rana Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Mafarkin da kai nan ya tabbata yanzu, la tadkhulunna al-masjid al-haram, inda aka kore ka nan zaka koma.
Allahu akbar.
Innal ladhi farada alayka al-qur'ana laradduka ila ma'ad. Wanda ya saukar maka da Qur'ani zai mai da kai inda kake son zuwan nan.
Allahu
Saboda addu'ar rabbi adkhilni mudkhala sidq.
Allahu akbar.
Allah ka shigar da ni shigar gaskiya zuwa Madina. Wa akhrijni mukhraja sidq, yanzu ka fitar da ni daga Makka fitar gaskiya, don Makka akwai barna. To kul ja al lokacin gaskiya ya zo, don haka zai sake dawo da kai Makka, ka shigo a cikin gaskiya kamar yadda ka fita a gaskiya.
Na'am.
Kuma za ka gama ka sake komawa Madina a cikin gaskiya, wa akhrijni mukhraja sidq. To shine ja al-haq wa zahaqa al-batil. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan ya samu damar zuwa fathu Makka, Allah ya bashi ɗaukaka da nasara da izza, ya shigo Makka da da aka kore shi a cikin ta, kama aka raja rabbuka min baitika bil haqq.
Allahu
Ubangijinka ya fitar da kai daga gidanka, kuma mutanensa sun kore shi, yanzu ya dawo cikin ɗaukaka da izza. Sai zama dukkan mutanen garin yanzu suna ƙarƙashinsa. Kowa yanzu a garin ya zama fursunan yaƙi, in ya ga dama yana iya kama su yasa duk a daddatse musu kai. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kan ku manta a karatunmu na baya, Sai da suka nemi su hana shi ɗawafi, wai sai ya ja ɗan shafi allolinsu. To yau gashi ya dawo cikin ɗaukaka. Ya shiga cikin ɗakin Ka'aba, ya samu akwai gumaka guda 360. Sai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya akan abun hawansa, bai ma sauka a ƙasa ba, yana riƙe da sandarsa, yana zungurin gumakan nan suna faɗuwa a ƙasa, yana ce: "Ja al-haqqu wa zahaqa al-batil, inna al-batila kana zahuqa." Shi da kansa yake ture su, saboda Allah ya kawo shi ranar da Allah ya tabbatar masa, domin ya masa idkhalu sidqin da ikhraju sidq. Ya kakkarya gumakan nan, ya sa kuma aka kawo masu bautar gunki. Daga ranar ya shafe ce ba za a sake bautar gunki ba a cikin wannan ɗaki, kuma har yau ba a sake ba, saboda Allah ya ba shi sultanan nasira. Shi ne tun da Allah ya ba shi bai taɓa kwacewa ba. Tun daga lokacin ba a sake bautar gunki ba a wannan masallaci mai alfarma, kuma ba za a sake ba in Allah ya yarda. Shi kenan, Allah ya riga ya bashi, kuma ta tabbata masa har abada. Kuma mulkin da Allah ya riga ya bashi da sultanin da Allah ya bashi zai ci gaba har ƙarshen duniya, ba za a samu wani da zai bisa shi masa haske ba. Wannan duk ƙarfin wannan addu'a ne. Innal batila kana zahuqa. Shi ne Allah madaukakin sarki ce: "Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa." Muna saukar da alqur'ani abin da zai zama waraka, wa rahmatun lil mu'minin, kuma abin da zai zama rahama ga mu'minai. Wala yazidu zalimina illa khasara, sai dai ba abin da ayoyin Qur'ani za su kara wa azzalimai sai dai asara. Wa nunazzilu min alquran, wannan min din ba min ba tabi'idiyya ba ce.
Na'am.
Li bayanin jins. Wa nunazzilu alquran, wannan alqur'ani, fajtanibu rijsa min al-awthan, ay fajtanibu al-awthan ko rijsa al-awthan. Wa nunazzilu min al-qur'an, muna saukar da alqur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lil mu'minin, abin da zai zama waraka. Alqur'ani waraka. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa lima fi sudur. Alqur'ani waraka ce, waraka ce da cututtukan cikin zuciya, cutar kafirci, cutar munafunci, cutar fasikanci, da cutar shakka da kokonto, da cutar jagwalgwalewar al'amura a cikin zuciya, da cutar yawan damuwa, da cutar waswasi. Duk Alƙur'ani maganinsa. Sannan cututtukan gangan jiki, cututtukan da suka shafi dukkan systems ɗin cikin mutum, Alƙur'ani waraka.
Na'am.
Cutar da ta shafi ɓangaren kowane irin system na jikin mutum, system ɗin da ke kula da harkar tafiyar jini, system ɗin da ke kula da ke shafi tafiyar iska da gudanuwarka, system ɗin da ya shafi tsokokin jikinka, system ɗin da ya shafi nervous system ɗinka, system ɗin da ya shafi ƙasusuwa, kowane irin system a gangan jikinka, Alƙur'ani waraka ne ga cutar da za ta iya samun wannan system. Shi ne ma'anar ma huwa shifa. Sannan Alƙur'ani kuma waraka ce ga al'amuran damuwoyi na duniya da kuma na addini. Duk abin da ya rikice a cikin harkar addini, wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah.
Allahu akbar.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Akwai a cikin Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Sannan kuma al'amuran duniya ma idan suka rikice mu, idan abubuwa suka sa al'amura ne na siyasa, al'amura ne na tattalin arziki, al'amura ne na zamantakewa, al'amura kowane iri da ya shafi rayuwar mutane, ko da ba na a addinance ba ne. To Allah ya ce waraka ce Alƙur'ani ga mutane akan solving ɗin wannan matsala.
Na'am.
Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi Walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Waɗanda za su iya ciro hukunci su gano daga cikin hukuncin Allah, za su iya ganowa akan al'amuran da suka shafi zaman lafiya ko kuma rayuwar yaƙi, al'amura ne da suka shafi zamantakewa ta rayuwa. Wa rahmatun, kuma Alƙur'ani rahama. Tun daga lokacin da Allah ya fara saukar da Alƙur'ani, rahama ta sauka a cikin wannan al'umma, kuma ba za ta gushe ba har zuwa lokacin da Allah zai ɗauke Alƙur'ani. Muna cikin rahama, jama'a, muna cikin ni'ima. Tun daga ranar da Allah ya fara saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka buɗe sama, aka fara zuwa da wahayi, aka fara ce masa iqra, daga ranar rayuwar duniya ta canza. Daga ranar duniya ta ɗauki hasken da ba za ta sake yin duhu ba. Alhali da duniya tana cikin jahilcin da babu wani jahilci da ya fi shi, ko da jahilcin dabbobi a cikin daji bai kai shi muni ba. Saboda jahilcin dabbobi sai dai su yi faɗa da kansu, amma ba sa faɗa da ubangijinsu. Amma jahilcin da babu Qur'ani, faɗa da Ubangiji ake yi. Faɗa da Ubangiji ko ba a cin nasara. Shi yasa Allah ce wa rahmatun lil mu'minin. Wannan Alqur'ani rahama ce, amma ga mu'minai. Ba kowa ba ne Qur'ani yake zama masa rahama. Wala yazidu zalimina illa khasara. Qur'ani baya ƙara wa zalimai komai sai dai su yi asararsa. Haka ya zo ya tafi, ba su ci amfanin sa ba. Azzalimai a nan ana nufin kafirai, wal kafiruna hum zalimun.
Na'am.
Shi yasa in Allah ya ce Alqur'ani shiriya ne ko rahama, sai ka ji ya ce mu'minai ne. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ba kowa ba ne. Alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Ba kowa ba ne, sai wanda Allah ya sa yana da imanin da zai amfana da shi. Fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Waɗanda ba su da imani ba a ƙara musu komai, sai dai ya zama musu asara.
قل هو للذين آمنوا.
To a cikin wannan karatu da muka yi, ya kamata mu amfana da waɗansu abubuwa kamar guda biyu ɗan lokacin da muke da shi kenan. Na farko, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, mun gama bayani akan fa'idar kula da wannan addu'a, rabbi adkhilni mudkhala sidqin. Kowace addu'a za ka yi, ka san menene fassara ta da ma'anarta, saboda in ka zo ka rinka yi tare da hararo da kake faɗa.
Na'am.
Kun san fassara. To sai kuma Allah ya ce ka roƙi Allah akan Allah ya baka sultan. To shi ne malamai suke tattaunawa a nan, me yake nufi da ka ce Allah ya baka sultan? Sultan shi ne power. Amma wani irin power? Intellectual power? Political power? Religious power? Wace irin power ne za ka nemi Allah ya baka, wanda da ita ne za ka samu success akan target da objective da ka sa a rayuwa? To sai aka ce duka ka roƙi Allah akan Allah ya baka sultan da a komi kai ne jagora, kai ne a gaba, in dai alheri ne.
Na'am.
Shi yasa addu'ar mu'minai shine waja'alna lil muttaqina imama. In dai ana mutanen kirki, Allah ka sa mu ne a gaba. Wannan shine ma'anar haka. Duk abin da kake nema a duniya na akwai shi a wurin Allah. Baka ka nema a wurin Allah. Sannan abu na biyu da wannan abu yake nuna mana shi ne, idan kana neman wata power ta mulki ko siyasa da kake gani akwai wani alheri da za ka yi, to ka dukufa da addu'a da wannan aya.
Na'am.
Da cewa rabbi adkhilni mudkhala sidq, Allah ka sa in shiga wurin da akwai gaskiya, wa akhrijni mukhraja sidq, Allah ka mun fita fitar gaskiya. Idan na shiga ba kyau, to gaskiya za ta fito da ni. In na shiga da kyau, gaskiya za ta zaunar da ni. In na zo shiga in babu gaskiya ma, ba zai yi shiga ba. Idan na shiga kuma akwai gaskiya, to zan zauna kuma gaskiyar zan yi. Duk yana cikin ma'anar wannan aya.
Wannan addu'a, waj'alni min ladunka sultanan nasira, kuma ƙarfin da zan yi abun da nake son yi executing, ni delivery, ya zama daga gare ka ne, ba dabara ta bace, shine min ladunka. Sannan ka bani sultan, ka bani power, nasira, wanda zai taimake ni ta yadda idan na zo da taimakon ka zan yi, don in dai da ni da kaina ne aka bar ni ba zan iya ba. To wannan shine abin da yake ƙunshi a cikin wannan addu'a a dunkule. Shi yasa malamai suke cewa idan akwai wani abu da kake gani akwai alheri da zaka iya yi, to ka je ka yi addu'a, ka roƙi Allah, kuma ka roƙa da wannan addu'a akan Allah ya baka nasara, kuma ya sa in ka je ka yi cikin nasara. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, duk wanda ya riƙe wannan addu'ar da gaske, kuma ya yi ta da gaske, kuma ya cika sharuɗan karɓar addu'a, kuma yana neman wani abu, wallahi Allah zai bashi, kuma zai yi abin, kuma zai zama masa alheri, kuma ya zama alherin da ya nufatan Allah ya taimake shi a kai. Saboda Allah da aka yi wannan addu'a sai ce wa qul ja'a, ka ce kawai ya zo, alhaqqu ta tabbata, wa zahaqa al-batil, barna ta tafi, innal batila kana zahuqa. An fahimta? Saboda rabbi adkhilni nema ne, wa akhrijni nema ne, waj'alni nema ne. Kawai sai Allah ce wa qul ja'a, ya riga ya zo, ba an gama kenan.
Allahu akbar.
Kuna fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, wannan yana nuna mana muhimmancin duk yadda aka yi addu'a, to ana buƙatar power da force na enforcement da sanction na dukkan wanda yake da wani ƙarfi a hukumance don ya tabbatar da abin da aka yi addu'a. Addu'a kadai ba ta yin aiki sai akwai aiki daga sama. Shi yasa Allah ya haɗa duka biyu, ya ce ka ce Allah ka yi mun, sannan Allah ka ba ni damar da za a yi. Saboda Allah ya tashi, ai akwai asbab na rayuwa da Allah ya sa duk in za a gyara abu kaza, wani ne Allah zai kawo ya gyara, ba mala'iku za a turo ba. To waye wani? Sai Allah ya yi, sai Allah ya kawo shi. Ta yi kai ne, ta yi wani ne, to addu'ar sai ta sa a samu damar da za a yi. Wannan shi yake nuna maka muhimmancin ƙarfin hukuma wajen tabbatar da gaskiya. Saboda in hukuma ta yi sultan, ta zama sultan nasir, to za a ja alhaqqu wa za a albatil. Za a tabbatar da gaskiya kuma za a kawar da barna. Wanda yana daga cikin dalilan da yake sa ake son samun mutane nagartattu masu tunani mai kyau akan addini da rayuwa da al'umma da wayewa ta addini da wayewa ta rayuwa, akan su zama suna cikin gwamnati da za su iya gyara ɓarnar da take ciki, saboda a samar da ja alhaqqu wa zahaqa al-batil. Wannan kuma yana nuna maka muhimmancin power da gwamnati take da shi wajen tabbatar da dokar Allah. Inna Allah yanzi'u bis sultan ma la yanzi'u bil Qur'an. Allah yakan iya tumɓuke wani abu mummuna ta hanyar gwamnati, irin abin da inda Qur'ani ne ba zai fitar da shi ba. In dai da Qur'ani sai dai kai wa'azi, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Amma in gwamnati ta zo ta ce wanda ya ga dama ne, wanda ya ga dama ya bari, kar ka yi mana zaka kuma ka sani dole ne. In gwamnati ta yi kawai kowa ne yayi. Shi Allah in yayi ba zai ce wanda ya ga dama ne, wanda ya ga dama kare yi. Kaga na Qur'ani ke, amma da gwamnati ita dole ne. Gwamnati za ta gaya maka ne, Alƙur'ani zai gaya maka ne akan ka ji gari, amma gwamnati za ta ce in baka ji gari ba za ka ji koko. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya saukar wa da mutane power guda uku: da sultatul tashri', da sultatul qada, da sultatul tanfiz. Shine legislative power da executive power da kuma judicial power. Waɗannan ƙarfi guda uku su suke riƙe al'umma. Waye mai samun doka? Waye mai tabbatar da dokar ta yi aiki a kanku? Waye kuma mai hukunci a tsakanin ku an samu rigima tsakanin mutum da dokar? Waɗannan powers ɗin guda uku dole sai an same su kafin gwamnati ta ke zama. To shine Allah ya ce duk ya saukar da su. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahum al kitab wal mizan liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al hadid. Waɗannan abubuwa guda uku su ne Allah ya saukar na power da za su yi riƙe ɗan adam. Arsalna rusulana bil bayyinat, mun aiko manzanninmu da.
Shiriya ta gaskiya bayyananniya. Wa anzalna ma'ahum alkitab, sai muka saukar musu da littafi ya zama shine source of their legislation. Kowane annabi an bashi littafi, sai Allah ya faɗi tsarin mulki, ya yake so a yi, ya yake so kar a yi, sai Allah ya faɗa. Wannan shine source of legislation. Shine wa anzalna ma'ahum alkitab wal mizan. Allah ce sai ya saukar da scale, kuma ya saukar da mizani da shi ake raba tsakanin daidai da ba daidai ba. Mizani da ake nufi a nan ba wai mizani irin wanda ake zuwa kasuwa da ka sayi nama a auna maka a ga kilo nawa ba ne ba, shi ne mizani ba nan. Duk abin da yake raba ya hukunci tsakanin wani da wani shi ne mizani. Uba idan ‘ya'yansa sun yi laifi, waye zai raba ya ce kai ne daidai, kai ne ba daidai ba, ya raba su? Waye aka ba shi jagorancin ‘ya'yansa a gida? Shi ne uba, don shi ne mizanin gida. Waye aka ba shi jagorancin matansa? Miji, don haka shi ne mizani a gida. Waye aka ba ta kula da ‘ya'yanta da abubuwan cikin gida? Uwa, don haka ita ce mizani a gida. Wane ne aka ba shi shugaba a makaranta? Shugaban makarantar shi ne mizani a gida. Wane ne shugaba kuma a ƙasa gaba ɗaya? Shi ne mizanin su. Sannan an je kotu, wane ne mizani? Shi ne alƙali. Don haka wannan mizani shi ne abin da ke raba idan an samu tankiya da rigima tsakanin wane da wane, a ce a raba, wane ne daidai, wane ne ba daidai ba. Wannan shi ne wa anzalna ma'ahum kitaba wal mizan. Kaga an samu judicial power ne. Saboda shi yasa Allah ce ya kuma nasu bil qist, don mutane su zauna akan adalci. Kaga adalci ko a kotu ake tabbatar da shi. To sai Allah ce wa anzalna al-hadid, sai kuma muka saukar da ƙarfe. Ƙarfe bakin wuta ke. Saboda wanda bai ji ba to zai ji bakin wuta. Kowa yana jin tsoron bakin wuta zai nutsuwa ne. Wannan ƙarfen waye ne aka bashi? Sojoji da ɗan sanda suke hannunsa, su ne executive power. Ba sa hannun alƙalai, ba sa hannun legislature. Waɗanda aka ba su su ne executive. Don haka chief executive na ƙasa shi ne kuma commander in chief. Don haka harkar tsaro tana hannunsa ne, shi ne ma'anar alhadid. Sai Allah ya ba shi ƙarfe ya riƙe a hannunsa don ya buga guduma ma duk wanda aka yi shari'a aka ce kai ne daidai kuma ya ƙi daidai, sai ya kwaɗa masa. Sai kowa saboda tsoron gwamnati sai ya su. Waɗannan powers guda uku su ne abin da Allah ya faɗa cikin wannan ayar ta suratul Hadid. An fahimta? To idan mutum ya samu Allah ya bashi ɗaya daga cikin waɗannan guda uku kuma ya samu ya yi daidai, to ya samu sultanun nasir. To shi ne Allah ya ce ka ce Allah ka bani sultanan nasira, ka bani power amma wanda za ta zama tana da taimako na da zan iya ida abin da nake so in ida. An fahimci wannan da kyau? Shi yasa idan Allah ya so sai ka ga ya ba mutum ɗaukaka a ɓangaren da Allah Maɗaukakin sarki ya so ya ba shi ɗaukaka a ciki. Shi yasa power ta gwamnati sai ta iya sa a yi sallah irin power da liman da malam da masu wa'azi a mumbari ba za su iya sawa ba. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salat. Kai ta wa'azi akan zakka ba za a bayar ba, amma gwamnati tana sa baki wa atu zakka. Kai ta umarni akan a riƙa yin kyakkyawa ba za a yi ba, amma gwamnati tana yi wa amaru bil ma'ruf. Kai ta cewa abu kaza ba kyau ba za a bari ba, ba za a rufe gidan giya ba, ba za a rufe gidan mata ba, za a rufe wacece ba, amma gwamnati tana cewa a rufe wa nahu anil munkar. Sai Allah ce walillahi aqibatul umur. Saboda haka gwamnati power da za ta yi da sultanun nasir ya fi ƙarfin abin da malamai za su iya. Ina fata ana fahimta. To shi ne sai Allah madaukakin sarki ya ce kuma wa nunazzilu min al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. A cikin wannan akwai abin da yake nuna mana fa'ida ta alqur'ani a wajen waraka. Wannan kuma mun sha faɗa, ga kaɗan daga cikin ƙarin bayani. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya kare yarda gare ta, kamar da yake cikin Sahih Muslim. Duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ciwo ko su daga cikin iyalansa suka yi rashin lafiya, to yana karanta kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas, sai shafa a jikinsa, sai zama masa kamar ya sha magani. Haka yin iyalansa ba su da lafiya, sai ya karanta musu, sai ya shafa musu. Ta ce da ya yi ciwonsa na ajali yadda ba zai iya yi da kansa ba, sai in taro hannunsa, sai in karanta masa, sai in shafa masa jikinsa da hannunsa.
Allahu akbar.
Haka kuma ya tabbata a cikin hadisin da na Aisha, kamar da Ibn Hibban ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mace ta zo ta ce masa, "Ya Rasulullah, ba na da lafiya." Shi ne ta zo ta samu na Aisha, ta ce, "Yi mun, ki ba ni magani mana, ba ni da lafiya." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Aliji bi kitabillah, yi mata jinya da littafin Allah." Saboda haka ayoyin Alqur'ani suna jinya na ciwo da kasani, banda jinya na cututtukan zuciya, wa shifa'un lima fi sudur, kuma Alqur'ani magani ne akan cutar gangan jiki. Idan kana son cikakken bayani akan wannan, ka karanta littafin Zadul Ma'ad a cikin mujalladi na 4. Ibn al-Qayyim ya yi dogon bayani akan yadda Alqur'ani yake zama magani akan cututtuka masu ban mamaki. Ya nakalto labarai masu ban mamaki bayan ya kawo hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da misalai kuma daga wurin malaminsa Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah, Allah ya masu rahama. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin magani kala uku. Akwai maganin da yake da Alqur'ani, akwai maganin da yake na asalin jinya da muka saba, a sha magani ko a sha ko a shafa ko a yi wanka ko a yi hayaki. An fahimta? Akwai kuma maganin da zai haɗa duka biyu. Duk waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su gwargwadon wanda irin ciwo ne. Akwai ciwon da kana ji wurin likita za ka je, akwai ciwon da kana ji addu'a za ka fara, akwai ciwon da za ka je likita kuma a haɗa da addu'a. Ana fahimta? Yake darasin ba na jinya ba ne, shi yasa ba za mu faɗa da zance a nan ba. Ya tabbata a cikin hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, suna hanyar tafiya sai wani sarki a cikin wani gari da ba na musulmi ba suka hana su wuri, suka hana su mazauni, suka kore, sai suka zauna a waje. Sai sarkin wani abu mai dafi sai ya cije shi, ko maciji ko kunama. Sai suna ta neman magani suka rasa. Za ka lura da akwai lokacin da za ka kai wanda dole sai dai addu'a zalla, ba magani. Kana tafiya a wani wuri a cikin duhu, sai maciji ya sare ka, kawai sai tafi, baka ga macijin ba, baka samu damar da za ka yi waya ba, babu kowa a wurin, yanzu me za ka yi? Haka dole sai Qur'ani ma. To ka gwada wannan ka gani. Kawai sai Abu Sa'id al-Khudri ce a kawo shi, muna da magani. Yanzu kawai sai ya karanta masa Fatiha, Fatiha zalla. Akwai wanda bai iya ba cikin ku?
Allahu akbar.
Ga magani a gonar yaro.
Allahu akbar.
Kawai sai ya karanta masa Fatiha. Yana karanta masa Fatiha a wurin, kawai sai dafin ya faɗi. Sai kawai mutumin ya tashi ya buga kafarsa jindirin.
Allahu akbar.
Suka ce, "To ai sai kun biya mu. Nawa za mu biya ku?" Sai an ba mu tumaki guda 40.
Allahu akbar.
Suka kawo, aka caske musu, suka kama hanya suka tafiya musu.
Allahu akbar.
Ya dawo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba shi labari, ya ce ba za mu taɓa tumakin nan ba sai mun yi tambaya. Aka tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Me ka masa?" Ya ce, "Fatiha na karanta masa." Ya ce, "Ma yudrika annaha ruqya?" Wa ya baka wannan lakani?
Allahu akbar.
Shi Fatiha lakani ce.
Allahu akbar.
Ga ta nan kuma kowa ya iya. Kun ɗauka kawai an yi Fatiha a kabara, an yi kabara sallar azhar, an gama da Fatiha. To ka ji nan ma inda Fatiha ta fito.
Allahu akbar.
Shi yasa Ibn Majah ya rawaito hadisi daga Ali ibn Abi Talib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khairu dawa'il Qur'an."
Allahu
Mafificin magani gaba ɗaya a duniya shine Alqur'ani.
Allahu akbar.
Akwai bayanai da yawa Ibn al-Qayyim yayi wanda suke nuna hanyoyin da ake iya bi da Qur'ani don a nemi magani. Ɗaya daga cikin hanyoyin shi ne ka karanta Alqur'ani, sai ka yi tawassuli da shi, ka ce, "Ya Allah, ina roƙonka albarkacin abin da na karanta na waɗannan ayoyi, Allah, ko waɗannan surori ko Alƙur'ani da na sauke, Allah ka ban lafiya ko ka ba wa wani ko wance lafiya." Ɗaya kenan ko? Hanya ta biyu ita ce a karanta ayar Ƙur'ani ko surar a jikin inda abin ya same ka, kamar ciwo, kamar dafi, kamar wani abu, za a karanta Fatiha ko wani abu a jikin wurin.
Na'am.
Hanya ta uku ita ce a karanta a ruwa sai a sha ruwa.
Na'am.
Hanya ta huɗu ita ce a karanta a cikin hannu sai a shafa jiki, kamar zuwa da yake zazzaɓi, aka gaba wani wuri zai kama ba, to zai karanta ne a hannunsa sai ya shafa jiki.
Na'am.
Sannan hanya ta gaba ita ce a rubuta shi, a rubuta aya sai a sha ruwa. Ya za a rubuta?
Akwai wanda za a ɗauki kamar a ce idan ƙwarya ce wanda za a iya yin rubutu a kai, sai a rubuta Fatiha ko a rubuta aya, sai a zuba ruwan a kai, ya wanke shi sai a sha. Za a iya kuma rubuta a kan ganye, sai a tsoma ganyen a ciki sai a sha. Ina fata ana fahimta. Wannan duka Shekul Islam Ibn Taymiya ya faɗi su game da Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad. Ga misali, Shekul Islam Ibn Taymiya ya ce wanda yake da ciwon haɓo, arbu'a, jini ya ƙi ya ƙi tsayawa, ya ce a rubuta a kan goshinsa: wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amru wa stawat 'ala al-judi. In aka rubuta masa a cikin goshinsa, ya ce jinin zai tsaya.
Allahu akbar.
Ya ce wanda yake da ciwon haƙori, haƙorinsa musamman al'adras, ciwon ya yi tsanani, ya ce a rubuta masa bismillahir rahmanir rahim, sai a rubuta walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa samiul alim akan kumatunsa daidai saitin haƙorin, wallahi haƙorin zai daina ciwo. Ya ce wanda yake da ciwon maruru, a rubuta masa akan wurin wa yas'alunaka 'anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta. Yace wallahi maruru zai fashe. To amma Ibn al-Qayyim ya ce duk wallahi da kaji na faɗan nan sai abu biyar sun cika.
Na'am.
Ya ce mutum ya faɗa tare da cikakki, ya yi, ya karanta ko ya rubuta ko ya yi tare da cikakken imani,
Na'am.
tare da cikakkiyar sakankancewa da yaƙini.
Na'am.
An fahimta ko? Tare da kuma tsantsan miƙa wuya ga Allah daga cikin zuciyar, shi ne abin da ke isa, ba wai zallan rubutun ba.
Na'am.
Walakin yanaluhu taqwa minkum. Sannan kuma mutum ya yi tare da, wato babu, tare da cika sharuɗan da za su iya sa a karɓa, bai yi wani abin da zai sa ya rusa wani sharaɗi ba.
Na'am.
Ya ce duk wanda ya cika wannan, ya ce to wallahi zai tabbata gare shi. Ya ce tun wani lokaci da na tafi umra, ya ce ina ciwo, na rasa likita na mai duba ni akan wata cuta ta. Ya ce kawai sai na ga yanzu ba sarki sai Allah, sai na tsaya na kasa tawafi, ya riƙe ni, sai na ɗebo ruwan Zamzam, sai na karanta Fatiha na sha. Ya ce na karanta sau wani adadi na sha, kawai sai na ji na miƙe kamar ban taɓa ciwo ba. Ya ce daga ranar sai na gane duk ran da ciwo yake, to likita na sai dai ce ya haƙuri, na samu kyauta daga wurin Allah. To gwargwadon ƙarfin yaƙininka. Yau ɗin nan muna tafiya da malami na mota, sai muke taɗi akan wannan aya, sai nake ba shi labarin wani abin da na ce na taɓa gani a Almasjidul Haram akan wannan. Sai ke ce shi ma malamin sa Sheikh Muhammad bin Abdullah Zarban Al-Ghamidi ya ba shi labarin cewa akwai wata ƴar uwarsa da take da ciwon kansa. Ya ce ta yi magani, ta yi magani, an zo an rubuta cewa ita ka mutuwa za ta yi. Kawai ta ɗebi ruwan Zamzam ta karanta Fatiha ta sha, shi kenan sai ta warke daga wannan ciwon kwata-kwata, kuma aka neme shi aka rasa a jikinta. Waɗannan duka da muke ji nan ba tatsuniya ba ce, gaskiya ce, amma ba kowa take wa aiki ba sai wanda ya cika sharuɗanta. Allah ya sa mu zama cikin waɗanda suka cika. Ni dai ban cika ba, ina neman Allah ya sa mu cika, don kar wani damuwarsa ta zai zo gidana. Ni ma ina nema ne. Abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka.